Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka, Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, ka yi mana share, ka yi mana like domin samun shirye-shiryenmu akan Crypto Signals. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. Yanzu zan nuna muku yadda za a yi claiming na EUSD airdrop. Da farko dai za ka kwafi address ɗin a description na wannan bidiyo, za ka kwafi contract address, sannan kuma za ka kwafi link address na airdrop ɗin nan.
Alaikum salam.
Kamar yadda kuka ga bidiyon nan yana tafiya, za ka shiga can inda nake marking, za ka nan kuma za ka yi pasting address na airdrop naka a nan. Za ka yi pasting a contract address na airdrop ɗinka a nan kai. Bayan ka yi pasting na contract address na airdrop ɗinka a nan, already airdrop ɗin naka zai fito, token ɗin zai fito, sai ka kunna shi, sannan sai ka shiga cikinsa. So wannan airdrop da kuka gani, wallahi airdrop ne mai kyau wadda idan sun tashi launching shi, za su launch shi a 0.2, a $0.5. Saboda haka on 29 of this month ya kamata ku tsaya da idonku, yana launchawa ku sai da rabi ku bar rabi. Saboda haka ga dai yadda abin yake. In kun shiga, yauwa, za ku buɗe shi kamar haka, kamar yadda kuke gani. Bayan kun buɗe shi, sai ku je dApp, ga shi nan a ƙasa, za ku ga zan yi showing nashi. Yauwa, za ku shiga cikinsa. Shi dApp nan yana nufin kamar browser ne na cikin Trust Wallet. Duk wani abu da za ka yi searching a Trust Wallet, nan za ka zo. So za ka yi pasting na link na airdrop ɗinka a ciki. Yauwa, idan ka yi pasting link na airdrop ɗinka, sai ka yi searching. In ka ɗan bashi sakanni kamar 10 haka ko sakanni 5, depend on the network da kake aiki da shi, zai buɗe maka. Kamar yadda kuka gani, kun ga yana buɗewa, madalla. Sannan saman can za ku ga network namu yana kan Ethereum, so za ku canza shi ya koma kan BSC, wato Smart Chain kenan. Sannan wannan airdrop, kafin ka fara shi, ya kamata ka kasance kana da Smart Chain ko da na ₦100 ne ko 80 da wani abu a ciki, saboda suna ɗaukan charges. Idan ka ɗan jira shi kaɗan zai buɗe. In ya buɗe, ga claim. So za ka shiga claim ɗin nan ka yi claim airdrop. Sannan ga masu saya kuma, idan ka yi ƙasa, ga shi nan za ka ga buy. So ya kamata bayan an yi claiming a yi buy, saboda wannan airdrop ne wallahi wanda zai fito da tsada. Kun gani, zai fito a $0.5. Ga shi nan dai kun ga na yi selecting wajen. So shikenan, mu koma sai mu yi claiming airdrop namu. Mu komo sai mu yi claiming, ga shi nan claim airdrop, sai mu yi clicking a kai. Shi nan dai kamar yadda kuka gani, na ƙara marking nashi da jan biro. So za ka taɓa claim, sai ka jira shi na ɗan wasu sakanni. Yauwa, ga shi dai kun ga dai ya riga ya buɗe. Ga abin da za su ɗauka, ₦82, sannan ga approve a ƙasa, sai ku danna shi. Yauwa, sai ku danna approve. In kun danna approve, za ku jira shi na sakan 2 ko 1, zai yi claim, ya riga ya claim. Sannan yanzu abu na ƙarshe da za ka yi shine za ka yi clicking akan wancan cancel ɗin. Gashi na yi selecting nashi, za ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka yi cancel na. In ka yi cancel kamar yadda kuka ga yanzu na yi, sai ka dawo wallet, wadda gashi nan shi ma zan yi selecting nashi, kun gansa. Za ka yi clicking a kansa. In ka yi clicking a kansa, sai ka yi refresh. Za ku ga gashi nan abin da suke bayarwa guda 112, wanda kowanne ya kan.